Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta, babi na 38. Na matse gam, to amma komai na Allah ne. Idan ya tafi ya tafi kenan, babu wanda ya isa ya yi halitta irin ta Ubangiji ko shi waye. Kwananmu 3 cikin wannan gida da na fuskanci na uban gidansa ne da ke rayuwa a Lagos. A kwana na ukun da sassafe na ga yana haɗa kayanmu waje ɗaya. Dama nawa kayan da na zo da su ne daga gida don ba lefe ba batunsa. Lagos za mu tafi cirani. Na samo miki aiki a gidan cin abinci. Za ki yi aiki har ki haɗan kuɗaɗena da na kashe. Na sai da gonakina da gidajena na gado duka a ƙauyenmu saboda ke, to wa billahi ba ni haƙura sai kin dawo min da su. Ina ji ina gani ya kawo ni nan ya kuma danƙa ni a hannunsu ya ce a sanya min idanu sosai idan aka gan ni da wasu saboda ni ɗin bin maza ne da ni. Kuka Munira ta sake sosai ba ma ita kaɗai ba har da Iman ɗin. Ina su Mami? Me yasa ba za ki sanar musu ba? Ya karɓe wayata tuntuni amma na taɓa satar wayarsa na kira su. Abin mamaki wallahi Iman na kasa gaya musu komai. Ya zo ya same ni a haka ya yi ta dariya, dama na san za a rina shi ya sa na yi maganinki. Duk wani naki da na san za ki gaya masa matsalarki na sa an rufe bakinki. Tashi ki ban waje, haƙƙin mazan da kika zalunta kika ciwa kuɗi baki aure su ba ne. Wannan ne abin da ya gayan. Kukan da ya hangi Iman ɗin tana yi ya sa hankalinsa ya tashi. Ya gaza daurewa ya tako a hankali zuwa inda suke. Babu wanda ya ji zuwansa sai hannunsa da Iman ta gani ƙasan haɓarta yana tare ɗigar hawayen da ke shirin sauka ƙasa. Me ya haka Queen? Maganar da ta ja hankalinsu. Munira ta bi shi da kallo. Iman kuwa ta rungume hannunsa tana sake sakin kuka. A hankali ya ɗaga ta ya sanya ta a jikinsa a kunne ya gaya mata. Da na san kuka za ta sa ki ba zan ba ta damar ganin ki ba. Mu je. Da sauri Iman ta ɓalla jakarta ta fiddo duka kuɗin ciki ta ajiye wa Munira. Zan neme ki Munira ki yi haƙuri. Bin su da kallo ta har zuwa sanda ta ga sun buɗe motarsu sun shige. Kanta ya ɗaure matuƙa. Lamin ne dai haka Lamin ɗin da ta raba su da Iman ɗin. Cikin mota tana kuka sosai tana baiwa Lamin ɗin duka labarin da Iman ɗin ta bata. Mu taimake ta don Allah Honey Bee. Zan duba, amsar da ya bata kenan a taƙaice. Kafin ya sake waiwayawa yana duban ta. Amma in dai kika ci gaba da wannan kukan babu abin da zan yi a kai. Da sauri ta hau goge hawayen duk da zuciyarta a karye take. Munira na cikin masifa ƙwarai. Jirgin safiya suka bi zuwa gida Kanon Dabo, da tarin nasarori cikin rayuwarsu, ta kowanne fuska ta kuma kowanne fanni. Don a cikin mota Iman take kwance laƙwas cikin jikinsa. A hankali ya ɗora hannunsa a saman fuskarta. Are you okay baby queen? Kai ta gyaɗa masa kawai saboda cike take da fargabar abin da zai faru tsakaninsu da Malam. Amma duk da hakan kamar jikinki akwai ɗumi tun jiya na yi noticing hakan. Kamar yanayin weather ne da ya juya don ɓata rai ya cikin wasa yana duban ta. Kada ki ce min haka mana please. Ba wani weather, baby ne ajiya ta ce. Dariya ce ta ƙwace mata, ta rasa wanne irin son yara Lamin ɗin ke da shi. Abinda duka-duka satinta 3 kenan da ganin period ɗinta har yake zancen baby. Gabanta ne ya ɗan faɗi da ta tuna cewa ranar ovulation day ɗinta sun samu intercourse da shi, kuma lalle komai zai iya faruwa ba. Sai ta yi shiru tana ƙirgen kwanakin tare da lalubar canje-canjen da take ji a jikinta, sai dai ta rasa ko guda ɗaya a ciki. Suna isa gida Lamin ya shirya suka wuce wajen su Malam kai tsaye. Ita ma da wannan zumuɗin ta iso sai dai tana fitowa a wanka barci ya yi awon gaba da ita. Ba ita ta tashi ba sai gefen azahar. A gefenta ta same shi zaune yana ta calculation da lissafe-lissafe na wasu kuɗi. Suna haɗa idanu ya sakar mata murmushi wanda ta kasa fahimtar mai yake nufi. Sannu baby, don Allah ya Lamin ba fa haka muka yi da kai ba. Linsamsun idanuwansa ya zaro mata yana duban ta, me kuma na yi? Gida fa ka ce za mu je wajen Malam. Tana kaiwa nan sai kuka ya ƙwace mata. Ba Lamin kaɗai ba ita kanta abin sai ya bata mamaki. A mamakance ta so ya riƙe ta sosai ya sanya ta cikin jikinsa yana shafa bayanta. Akan wannan kike kuka to ya isa. Tashi ki sa kayanki mu tafi. Sai da ya ɗan jima yana lallashinta sannan ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Shi ya taimaka mata ta shirya, duk don ya saukar da ita. Sai ga su sun fito fes da su. A harabar gidan ta ga yana yunƙurin buɗe wata sabuwar mota. Mamaki ya cika ta saboda bata san da ita ba. Haka nan sanda suka shigo gidan bata lura da ita ba sai da suka shiga sannan ya dube ta. Bayan ya yi addu'a. Masha Allah ta yi kyau Honey. Taki ce dama ya faɗa yana murmushi. Idanu ta zaro cikin mamaki da gaske? Da gasken gaske na taɓa yi miki ƙarya? Ko sau ɗaya yayana. Farin ciki na wanzuwa saman fuskarta. Ta yaya zan nuna godiya ma a gare ka?
Ki haifa min babies masu kama da ke da za su cika min gidana, sannan ki bani dama na ci gaba da kasancewa da ke har abada. Murmushi ya kubce mata. Allah ya cika maka dukkanin burikanka, ya sa ka gama lafiya. Allah ya kiyaye min kai. Amin uwar 'ya'yana mace ta gari. Sunan ya yi mata daɗi sosai har sai da ta yi fari da idanuwanta. Amman yaya, ka bar min waccar ka ɗauki wannan kai. Motar ya kunna ya fara ƙoƙarin fidda ta daga cikin gidan kafin ya amsa. A sabuwa dal na same ki, saboda haka baki cancanci kyautar tsohon abu ba. Kawai dai idan ina da sha'awar hawa zan ara. Kafin komai ya ƙarasa warwarewa ni ma na sauya tawa. Amma yanzu kam wannan taki ce, ba na son ki koma zirga-zirgar makarantar rana tana dukar min lallausar fatar ki mai tsada. Duk yacce Iman ɗin ta kai ga zumuɗin zuwa gidan sai ga ta tana raɓewa a bayan Amin ɗin sanda suke shiga cikin gidan. Dariya ya saki ya jawo ta zuwa gabansa. Matsoraciya, babu abin da zai faru fa. Faɗa kawai malam zai yi ni na sani. Kuma ko da ya yi faɗan ni zai yi wa ba ke ba. Sai ta san ɗan saki jikinta tana ƙanƙame sa da hannuwanta. Mufida suka samu a falo tana gurza ɗanyar citta, da alama lemu za ta haɗa. Gefenta wata kyakkyawar Black Beauty matashiya ce zaune suna hira da Mufidan tana taya ta kankare bayan cittar. Duk abin hannunta ta watsar ta taso ta yo kan Iman ɗin tana ƙwalla ƙarar murna. Abin da ya ja hankalin Inna da Sadiq da ke falon malam duka suka leƙo da sauri. Sak Inna ta tsaya wani sanyi yana ratsa zuciyarta. Ta bi sanyin idaniyar tata wato Lamin da Iman da kallo. Zallar natsuwa, wadata da kwanciyar hankali na bayyana kansu da kansu daga jikunansu. Ba wanda bai ƙara haske da ƙiba ba a cikinsu. Sai ta yi hanzarin kau da kai sanda suke dab da haɗa idanu da ita. Sai dai kuma murna da farin cikin da ke saman fuskar ta bai canza ba. Gaba ɗayansu yau har Iman ɗin zubewa suka yi suna gaida ta, ta amsa musu cikin kulawa da nuna farin ciki. Kai tsaye kuma suka wuce wajen malam. Kwarjinin nan nasa dai ya yi musu, sai dai shi ɗin ma farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Sadiq na gefen Lamin ɗin yana ta kwasar sa yacce suka saba, ƙasa-ƙasa yadda ba wanda zai fahimta sai su ya su. Za ku haɗe da Yagana, ta ce kun maida ta mutuniyar banza. Tana zaune zaman jiran gawan shanu ka sace matarka kuka bar ta gaho. Dariya ta so ƙwace wa Lamin. Ya jima yana tunanin dama yacce za ta kaya a tsakaninsu da Yagana ɗin. Hirarrakin yaushe gamo ne suka ɓarke sosai a rumfar malam. Duk aka tattaru aka dawo nan, har da matar Yaya Sadiq wacce a ranar suka fara ganin juna face to face ita da Iman, kuma wani haɗuwar jini ya ƙullu a tsakaninsu. Sai da aka gama hira Lamin ya gabatar da buɗe kamfanin sarrafa motoci. Malam ya sa rana kamar yacce ya saba, sannan ya buƙaci ganin su. Hakan ya sa matar Yaya Sadiq mai yawan kunya da hankali ta janye Mufida cikin hikima suka bar ɗakin. Faɗa sosai Malam ya dinga yi wa Lamin ɗin irin wanda bai taɓa yi masa ba kan sakin Samha da ya yi. Ya kuma haɗa har da Iman ɗin kan cewa ita ya kamata ta dinga kwantarolin nasa, shi ne za ta amsa sunan mace ta gari. Ya kuma umarce shi da lallai lallai ya tashi yanzu ba sai an jima ba Sadiku ya raka shi biko. Sosai hankalinsa ya tashi. Ya cire hularsa ya aje yana satar kallon Iman wacce kanta ke ƙasa. Bata ce komai ba, bata kuma motsa ba. Duka sun karanci inda hankalinsa ya karkata, sai malam ɗin ya umarci Iman ɗin ta tashi ta bar wajen. Ka mai da hankalinka Aminu, ka zama tsayayyen namiji ba mai bin umarnin matarsa ba. Ka yi haƙuri malam, kada ka zargi Iman ko kawo ta cikin batun nan, wallahi ba ta da ruwa ko tsaki a ciki. Na ji, ku tashi ku wuce na ce, dolen dole Lamin ɗin ya miƙe Sadiq ya rufa masa baya. Ya kamata malam ya haƙura haka, shi da kansa fa ya je gidan su yarinyar amma ba ka ga abin da suka yi masa ba. Wai sai dai ka zo da kanka. Kashe motar da yake shirin kunnawa ya. Malam ɗin ya tambaya a cikin zafi, i mana. To babu inda za ni wallahi, ba ta kai wannan darajar ba. Ya yi maganar yana shirin buɗe motar Sadiq ya danƙo shi. Kana ƙin zuwa laifi zai dawo kaina, ban gaya maka ba ne saboda ka ƙi zuwa. Na gaya maka ne saboda ko da ka je ka ga wata fuska a daban ka yi haƙuri da hakan. Da ƙyar ya shawo kan Lamin ɗin wanda a ƙarshe ya ce sai dai shi ya tuƙa su, shi kam ba zai kai su ba. Lallaɓawa ake yi haka Sadiƙun ya karɓa tuƙin. Sun jima sosai suna zaman jiran Samhan daga bisani sai ga ta ta fito. Ta canza gaba ɗaya ta ɗan rame ta kuma yi duhu, sai tsaho da ta ƙara. Kamar wacce aka yi wa dole haka ta zo ta zauna hannun kujera tana busa hanci. Ita a lalle ba za ta nuna masa ta damu da shi ba. Ganin haka sai Lamin ɗin ya miƙe tsaye ya maida hularsa a kan shi. Malam ne ya aiko ni na zo na yi bikonki. Kafin ya ƙarasa ta juyo a fusace. In dai sai ta hannun wannan munafukan tsofaffin zan koma wallahi na haƙura da aurenka har abada.
Gigitacciyar tsawar da ya tabbatar ta isa har cikin gidansu ya daka mata. Kika kuskura wannan ƙazamin bakin naki ya sake aibata mutane mafi daraja a rayuwata na rantse da sarkin da ke busa min numfashi sai na zubda miki haƙora. Tun daga sanda na sake ki kika fita daga sahun matata saboda dama ban ɗora miki idda ba. Inda akwai sauran iddata a kanki da a yanzu zan cekashe miki sakin ki ɗaya da ya yi ragowa sha-sha-sha. Amma na gode wa Allah da ya sanya ban haɗa jikina da naki ba. Wawiya kawai wanda iliminta bai amfana mata komai ba. Daga haka ya yi waje da mugun fushi. Dole Sadiq ya miƙe ya bi shi. Zuciyarsa cike fal da mamakin hali da ɗabi'a irin na Samha. Lallai babu abin da za mu ce da iyayenmu da suka tsaya tsayin daka suka ba mu tarbiyya. Ganin daraja da kimar mutum, sai godiya da fatan alkhairi. Da kallo ta bi shi tana jin kamar ta ɗora hannu a ka ta zunduma ihu. Last chance da hope da take da shi shi kenan ya ƙare. Me yasa bata yi controlling fushinta ba? Me yasa bata iya yi wa harshen ta waigi ba? Idan ya so in ta koma a yi duk wacce za a yi ma.
Ita kuwa Iman hirarsu sosai suke da matar Yaya Sadiq, wacce ta fahimci ciki gare ta ɗan ƙarami, duk da hankalinta rabi da rabi ne har zuwa sanda matar Sadiq ɗin ta tashi yin alwala, Iman ɗin kuma ta shiga ɗaki wajen Inna. Hira ce ta ɓarke tsakaninta da Innar tana ta ba ta labarin abubuwan da suka faru da ba ta nan. Idan Innar ta manta wani abun Mufida ta tuna mata. A nan ta ji zancen auren Bishira da Dr. Ahmad. Aikin Yagana ne wannan, ni ma ban san yacce aka yi ta haɗa su ba. Jiya yanzu ma Bishiran tana nan muna ta hirar ku. Tana ga ƙorafin kun yi hijira kun ɓace ɓat a ƙasar nan. Inna ta faɗa har cikin zuciyarta na haɗuwar auren Dakta da Bishiran. Daɗi ya kama Iman na ji yadda Innarta ke kewarta. A yanzu dukka wata soyayya ta dawo tsakaninsu. Gefe ɗaya kuwa albarka kawai Iman ta shiga sawa Yagana, saboda ta yi abin da ya dace an kuma aza ƙwarya a gurbinta. Daga Dakta har Bishira nagartattun mutane ne da suka dace da juna ƙwarai. Aiken Mufida Inna ta yi kicin sannan ta ajiye abin da take yi. Ta zauna tana kallon Iman bayan ta kirayi sunanta. Nasiha ta yi mata sosai kan zaman aure, irin nasiha ta tsakanin uwa da 'ya. Ta buɗe mata abubuwa sosai masu tarin yawa irin wanda ba su taɓa maganarsa ba tsakaninta da Innar. Duk yacce Mini ke son ki, akwai sanda za ku ɓata, ki yi rashin daɗi. Ban yarda ki gaya wa kowa ba ko da ni ce. A matsayinki na mace ki yi amfani da hikima da baiwar da Allah ya ba wa kowace 'ya mace ki gyara matsalar gidanki. A haka ta yi mata nasiha sosai. Shiru har yamma lis babu 'yan biko babu dalilinsu. Abin da ba su sani ba tuni mahaifiyar Samha ta kira Malam da kanta ta ce ya ja wa Lamin kunne, aure babu dole, ba shi ba 'yarta. Malam bai ce komai ba har ta gama ta kashe wayar. Abin da ya sake sanyayar masa da jiki kenan. 'Yar halak Bishira sai ga ta kuwa. Iman ta sha tsiya ta sha tsiya. Tun tana ramawa har bakinta ya yi shiru, uwa uba kuma ga mayen zazzaɓin yammar nan da yake yawan rufe ta ya fara sako kai. Sai dai hirar da suka dinga yi ta ɗan rage mata jin zazzaɓin, ta kuma ɗauke mata kewar Lamin ɗin da take ta yi tun ɗazu. Sai take jin ta yau duk wani iri, wani guda ba ta ji ta a jikinsa ba, rungume cikin faffaɗan ƙirjin nan nasa na alfarma da ke cire mata duk wani damuwa da fargaba. Daga ƙarshe dai ɗaki dole ta koma saboda zazzaɓin. Ta bar Bishira da matar Sadiq suna ci gaba da hirarsu. Kwance ta yi saman gado zuciyarta ta yi nisa a kewa da tunanin mijinta. Cikin hancinta ta fara shaƙo ƙamshinsa tana buɗe idanu kuwa shi ɗin ne a tsaye. Sai ya buɗe mata hannayensa gaba ɗaya, ba ta yi sanya ba kuwa ta garzayo ta faɗa. Ya mai da hannunsa ya rungume ta tsam yana sansanarta. "How was your day?" "So boring," ta amsa masa tana yatsuna fuska idanuwansa ya fiddo waje. "Besides Inna da Malam ɗin?" Kunya ce ta kama ta ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa. Abin da ke zuciyarta ne kawai ta yi suɓutar baki ya fito. Dariya ya ƙyalƙyale mata da shi kafin ya ɗaga ta sama ya juye ta ya kuma ajiye ta kan madubi yana kallon fuskarta. "Don't be shy, gaskiyar cikin zuciyarki kenan. Ni ma kuma ba na jin akwai wani sauran waje a duniya da zan je na ji daɗin kasancewa a wajen ba tare da ke ba. Oya pack your stuff mu wuce gidanmu." Shi ya taya ta suka tattara kayanta sai ga su a falo da shirin tafiya. Inna dai ɗauke kai ta yi ta yi kicin tana cewa su tsaya a zuba musu tuwo su wuce da shi. "Kina so baby?" ya tambaye ta. Ta gyaɗa kai. Mufida ce ta biyo su da shi. Bushira ta yi musu rakiya har bakin mota tana yi wa Iman tsiya ƙasa-ƙasa yacce Amin ba zai ji ba, don tana jin nauyinsa da girmama shi, ba za ta so ya ji ba. Bushira da bata ƙyale ta ba sai da Iman ɗin ta kai mata duka sannan ta ja baya tana ɗaga mata hannu.
Yana driving amma yana riƙe da hannunta, bai ɓoye mata komai ba kan abin da ya faru gidansu Samha. Allah ya gani dukkanmu mun yi iya yinmu mun kuma fita haƙƙinsu, ya faɗi. Sai ta lumshe idanu kawai, ba za ta ce ta ji daɗi ba saboda kimar aure, amma ranta bai ɓaci ba, duba da cin kashin da ta yi wa mutanen da ta fi so, Inna da Malam. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ai ya ma zaɓa ɗin insha Allahu tun da aka yi haka. Baby, asibiti za mu wuce fa, jikinki ya yi zafi da yawa. Maƙala kafaɗa ta yi. Ka siyo min paracetamol kawai ya isa, kansa ya jijjiga. Ban yarda ba, ni fa na fi yarda da cewa ciki ne Allah. Yacce ya dage ya sa ta yarda a siyo paracetamol ɗin. Sannan ya haɗo mata da PT strip ta gwada fitsarinta da kanta a gida. Shiru suka yi dukkaninsu, kowa ya zuba wa strip ɗin idanu sanda suka fiddo shi daga cikin fitsarin bayan sun idar da sallar asuba. Duban ta Iman ɗin ya yi. Kin tabbatar fa sai kin bani alƙawari na in dai ni ne na yi winning ciki ne. Idanuwanta ta fara saukewa kan strip ɗin kafin ta kai ga bashi amsa. Tar layukan jajaye guda biyu suka bayyana raɗau. Gabanta ya ɗan faɗi, ta ɗauke idanuwanta ta maida ga Lamin. Ashe shi ma ita yake kallo, sai ya ɗage mata girarsa guda biyu. Fararen haƙoransa duka a waje saboda yacce murmushinsa da murna suka gaza ɓoyuwa. Ya zuba mata idanu. Sai ta ji wani weakness ya kama ta. Zuciyarta ta karye. Wai ita ma ta hau turbar zama uwa kenan? Nan da wasu watanni za ta zama uwa ita ma? Za ta riƙe ɗanta ko 'yarta a hannunta? Ƙwalla ta taru ta cika idanuwanta. Sai ya buɗe mata tafukan hannayensa ta shige ciki ya rufe yana sakin ƙaramar dariya cike da nishaɗi. Hannunsa a kan gadon bayanta yana shafawa a hankali yana jero kirari da godiya ga Ubangiji. Zamewa ya yi ya durƙusa a gabanta, ya kama dukka tafukan hannayenta ya yi kissing tsakiyarsu. Kin gama min komai Hajaru, na yafe duk wani abu da kika ce za ki ba ni. Abu ɗaya ne ya rage, ki haifa min baby girl mai kama da ke. Kai kawai take gyaɗawa. Alhamdulillahi bakinta ya furta a sarari sai suka sake runguma juna. Ƙauna da soyayyar abin da ke cikin yana huda su tun ba su san meye ba. Kulawa sosai take samu a wajen Lamin, daga ɗayan ɓangaren kuma tana ci gaba da karatunta, wanda ba su ɗauki wani dogon lokaci ba suka kammala baki ɗaya. Wata ɗaya da gama makaranta bikin Bushra ya tashi da Dr. Ahmad. Sosai dakta ɗin ya yi mata bajinta ta nunawa. Tabbas Allah ne yake ƙulla soyayya. To dai ya ƙulla tsakanin Bushra da Dr. Ahmad. Tamkar dama tun da farko sun jima da fara son juna, ko kuma babu wanda suka fara so sai junansu. Duk yacce Iman ta so ta gwangwaje a bikin Malam Al'amin ya hana. Wasu event ɗin ma bai bar ta ta je ba. Ta yi nacin ta yi kukan amma fir ya ƙi. Ya wuni a gida ya sanya ta a gaba yana kallon abarsa. Ta kai ƙararsa wajen amarya Bushra amma sai ta gwale ta. Kin fara nauyi Iman, me za ki zo ki yi? Kun gama mana komai, sadaki ma Yaya Lamin ne ya biya. Idan kika lura Yaya Amin yana da kulle, ya kamata ki saba da hakan ki daina damuwa. Haka maganarta take, in dai fita ba ta kama ta zama dole ba Lamin ɗin ba ya ƙaunar ta. Ya gwammace idan ya hana ta ya ga ranta ya ɓaci sai ya zauna ranar ya taya ta wuni yakan ce, shi kenan mun yi one one ko? Maganar Bushra haka take. Don haka sai ta saki ranta kawai ta shiga shirya masa ɗan abin sha da ya fi so kafin ta gama girki. Sanda ta kawo masa drink ɗin jawo ta ya yi jikinsa ya aza ta saman cinyarsa. Zo nan madam, ki rufan asiri ki rage fushi da saurin kuka. Kada ki haifar raguwar baby mai idon mage. Idon magen da ya faɗa a shagwaɓe ya ba ta dariya a dole, saboda ya tuna mata zamanin ƙuruciya. Ya dinga tsokanar ta sai da ta sake sai da ta zo tashi ƙafa ta riƙe. Bari na ba ki albishir, ladar fushin da na sa aka yi da ni. A kunne ya raɗa mata sai ta zare ido ta kuma hanƙama baki fuskarta ɗauke da dariya. Da gaske Yaya Lamin ka ce na yi shirin zama dakta? Insha Allah, ya faɗa yana murmushi. Gam ta ƙanƙame shi tana masa godiya sai kuma kukan farin ciki ya ƙwace mata. Ya san duk wani burinta wanda ta taɓa furtawa da ma wanda ba ta taɓa furtawan ba, he is genius Lamin ɗin musamman a kan duk wani abu da ya shafe ta. Ban da kuka queen. Stop it please, ya dinga faɗa yana shafar bayanta. Ran da ta dawo daga raka Bushra ɗakin mijinta suna hanya ya ɗauko ta da kanshi a motarta, kamar yacce shi ya kai ta da kansa ya kuma jira ta gama duk uzurinta yake gaya mata ya gama da issues ɗin Munira. Yanzu haka auren ya rabu, Muniran tana gida gaban iyayenta. Za ku iya ci gaba da zumuncinku ta waya ban hana ki ba, amma ban yarda ko sau ɗaya ta san hanyar gidana ba bare gidanki.
As you wish sir, ta faɗa tana jin daɗin taimakon Munira har ƙasan ranta, saboda ko babu komai Muniran ta so ta da gaske, kawai wata ƙaddara ce ta sa ta ingiza ta suka yi ta tafka kuskure. Ko bai faɗa ba dama ba ta da sha'awar ci gaba da ƙawancensu, ƙawance na kusa da kusa, gwara daga nesa-nesa. Ita a yanzu a duniya ƙawayenta kuma aminanta guda biyu ne, ta farko innarta, ta biyu kuma Bushra.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku.
Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce, wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.